Biyu.
Abdullahi Isa.
Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Sarakunan gargajiya da wasu gwamnoni na Najeriya sun bayar da goyon bayan su ga shirin samar da 'yan sanda jihohi, yayin da a Jamhuriyar Nijar shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani zai yi tattaki zuwa jihar Maradi domin shugabantar wani taro da magajiyan gari. A cikin daren yau ne Amurka ta kai wasu jerin hare-hare a yankunan Iran. Muna ɗaukin labaran wasanni. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka sami su. Musuma da tarayyar Najeriya, kamar yadda aka ji a sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar ƙarshen taron da suka gudanar jiya Laraba a garin Kaduna, gwamnoni da kuma sarakunan gargajiya arewacin Najeriya sun jaddada goyon bayan su ga shirin samar da 'yan sanda jihohi, wanda a cewar su hakan zai taimaka wajen magance matsalolin tsaro da ake fama da ita a ƙasar. A ƙarshen taron, shugaban ƙungiyar gwamnoni kuma gwamnan jihar Gombe Yahaya Inuwa ya yi ƙarin bayani a game da abubuwan da suka tattauna da kuma cimma matsaya.
Kirkiro hukumomin 'yan sanda a jihohi, wannan shine muke da tabbacin sha Allahu zai taimake mu mu samu tsaro a dukkan gurabenmu da guraren zamanmu, tattare da kuma yanayi da kuma matsaloli da kowace jiha take fuskanta kai tsaye. Sannan kuma har yau mun kaddamar da hukumar amintattu da za su aiwata tsaro tattare da kuɗinmu domin aiwatar da aikin tsaro a jihohinmu, wato Northern Nigeria Security Trust Fund. Wannan asusu na musamman da muka kafa kuma muka tabbatar da cewa gudumawa na jihohinmu ya iso, kuma mun tabbatar da cewa in Allah yarda da wannan tallafi da wannan asusu zai yi da abun da ake da shi da daga hukumomi na tarayya, in mun haɗa ƙarfi da ƙarfe zai ba da tsaro kyakkyawa, kuma za a yi abun da ya dace. Ko ba a wannan harkar ba kadai, a kowane abun da muka yi gidauniya ya kamata mu ba da gudumawa, domin sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe shine za mu iya gudanar da harkar da za su kawo ci gaba, musamman daga tsaro zuwa kiwon lafiya zuwa ilimi da kuma sauran abubuwan more rayuwa kamar yadda al'ummar mu suke buƙata.
Yahaya Inuwa kenan, gwamnan jihar Gombe. A Najeriya dai, wata kotu da ke arewacin ƙasar ƙarshen shugabancin alkali Zahardin Ƙofar Tsoro a jihar Katsina kenan ta bayar da umarnin tsare Dr. Bashir Kurfi, malami mai sharhi kuma kan harkokin jama'a. Matakin da kotu ta dauna zuwa ne bayan da rundunar 'yan sanda jihar ta Katsina ta gurfanar da Kurfi bisa zarginsa da bata suna da kuma ƙarya. Shi dai Dr. Kurfi malami ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wanda ake zargin da furta kalaman batanci a lokacin wata hira da ya yi da wata tashar talabijin a ranar 24 ga watan Yuni. Ta bakin mai gabatar da kara, ana zargin sa da cewa gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki nauyin aikin haji ga wasu shugabannin 'yan fashi. Dan takarar shugabancin Najeriya a zaɓen shekarar 2027 a ƙarshen inuwar jam'iyyar NDC, wato Peter Obi, ya ce akwai yiwuwar zai kwanta dama kafin babban zaɓen mai zuwa, duba da yadda gwamnatin ƙasar ke bibiyarsa tare da yi masa kafar angulu dukkan ayyukansa. Obi ya bayyana haka ne a yayin wata ganawa da ya yi da wani fitaccen ɗan jarida, Chude Shideomo, wanda aka wallafa a dandalin sada zumunta na X. A hakan kuma muka tuntuɓi jigo a jam'iyyar NDC mai adawa kuma makusancin Peter Obi, Dr. Yunusa Tanko, don jin yadda suka ɗauki lamarin.
To, da daɗewa muna ta hasashe yanayin inda ake bin mu daga jam'iyya zuwa jam'iyya. Misali, ya bar PDP, aka bin shi zuwa Labour Party. Ita Labour Party dai aka gurgunta ta. Ya je ADC, daga ADC zuwa NDC. Ana ƙoƙari ne don ma kai ya samu ma ya tasiri kan ma ya ma fito zaɓen gaba ɗaya. Mu ma kanmu da muke bin sa ɗin nan, mu ma muna cikin wani irin hatsari. Ko jiya nan na ba da dan wani dan interview, aka ce mu ce ake kira da ake faɗa mun cewa in yi taka tsantsan fa, waye waye waye. Nace a'a. To saboda haka irin wayannan abubuwan muna jin su, ganin su suna faruwa. So shi yasa kaga idan yayi magana irin wayannan abubuwan, mu ma sai mu ji tausayin sa, wallahi. Sai mu ji tausayin sa har da tausayin kanmu. Ba abin da za mu yi in ban faɗa mu faɗa 'yan duniya su sani, saboda kowa ya tashi tsaye ya san cewa mu abin da muke yi ƙoƙari muke mu kwato 'yan Najeriya daga cikin halin na kakanikaye, ba wani cin zarafin kowa muke yi ba.
Wani makusancin Peter Obi, Dr. Yunusa Tanko kenan a tarayyar Najeriya. Kafin mu tsallaka zuwa wata ƙasar a Najeriya dai, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta gurfanar da tsohon manajan daraktan matatar mai ta Fatakwal a jiya Laraba, Ahmed Dikko, bisa zarginsa da halasta kuɗaɗen haramu. Kamar yadda aka ji a kanun labaran duniya, a Jamhuriyar Nijar a yau Alhamis ne ake gudanar da taro tsakanin magajiyan gari da shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani a jihar Maradi. Wannan dai ne karo na farko da ake gudanar da irin wannan taro.
Tsakanin wakilan jama'a da shugaban ƙasar, wanda ake kuma kyautata za su tattauna batutuwa da suka jibanci tsaro da kuma ci gaban yankunan su. Ɗaya daga cikin wakilan jama'a, Muhammad Nabata da ke da'irar Maradi, ya mana tsokaci a kai.
Wannan taro muna musu godiya kuma muna tarban shi da hannu biyu. Suna gwada mu duniya da sun zo su yi aikin ƙasa, su san kuma mai talaka ke yi, mai ma'aikatan suke yi. Tara merori a yi zance da su bisa tattalin arzikin ƙasa ai abu ne mai kyau. A san me ke tahiya, me ke shigowa, me aka yi, me abba a yi ba. Amma duk shekaran ka diba gani, in ya baka misali, ba a san ba abin da ake cikin kuma ba. Yanzu 'yan siyasa sun bar mu da matsalolin ma karnuka da hilayen gwamnati da lakwal-lakwal wanda suka aune suka saida ba gaira ba sabai. Amma yanzu ana bincika su, ana dibawa duk lokaci lokaci a tara su, a san me ke tahiya, me abba ya tahiya. Kaga abu ne na kirki kenan. Wanga soji muna musu addu'a, muna musu fatan alheri. Ubangiji Allah ya sa su riƙe, su ci gaba da yin haka, su ci gaba, a san me ƙasa ke ta kinda ƙasa in babu tattalin arzikin ƙasa, ina ne ƙasa ta?
A ƙasar Mali kuma, hukumi sun sanar da tura tawagar dakarun ƙasar zuwa garin Anefis da ke yankin Kidal domin fatattakar mayaƙan jinin masu ikirarin jihadi da suka haddabi mutane da ayyukan ta'addanci, a daidai lokacin da rahotanni daga birnin na Bamako ke cewa gwamnati na ci gaba da ganin an dawo da tsaro a waɗansu yankunan ƙasar, duk da cewa jama'a na fuskantar datsewar ruwan sha a gidajensu bayan da aka samu matsalar a layin samar da wutar lantarki, al'amarin da ya jefa yankuna da dama cikin duhu tsawon lokaci. Labaran na zuwa muku dai daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A Gini Conakry, mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar Ahmed Sekou Toure, Hajiya Andre Toure, ta rasu a jiya Laraba a Morocco, inda ta shafe watanni tana jinya. Hajiya Andre Toure na ɗaya daga cikin matan da suka taka muhimmiyar rawa a rayuwar wannan ƙasa ƙarƙashin zamanin Sekou Toure, kamar yadda yake a rubuce. Tana mai bayyana tana daga cikin waɗanda suka taimaka wa shugaban ƙasa a tafiye-tafiyensa ƙasashen waje, wanda ya mulki ƙasar ƙarƙashin wani tsarin mulkin mallaka, ya kuma ƙalubalanci manufofin manyan ƙasashen duniya a wancan lokaci. A Zimbabwe, wasu daga cikin kusoshi a jam'iyyun adawa na sun sanar da shirin su na ƙalubalantar sauyi ko gyara daga masu rinjaye da ke son kawo wa kundin tsarin mulkin wani kwaskwarima kenan da zai taimaka wa shugaban ƙasar damar tsawaita shugabancinsa. Duk da waɗannan ƙorafe-ƙorafen, hakan kuma bai hana shugaban ƙasar mai shekaru 83 sanya hannu kan gyare-gyaren da nufin aiwatar da haka a matsayin doka a ranar Talata da ta gabata. Amurka ta kori kimanin mutane 12 zuwa Eswatini a jiya Laraba, in ji wani lauyan shige da fice na Amurka da majiyoyin yankin suka tabbatar. Ta sakiyar su zuwa ƙaramar ƙasar ta Eswatini na zuwa ne bayan yarjejeniya da Amurka ta cimma wasu daga cikin ƙasashe da suka yi amanna da tsarin na karɓar bakin daga Amurka. Amurka ta zuba miliyoyin daloli ga waɗannan ƙasashe a daidai lokacin da Alma David, lauyar shige da fice a Amurka, ta ce an aika da mutane 11 zuwa ƙasar ta Eswatini. Sojojin Amurka, kamar yadda aka ji a kanan labaran duniya, sun sake kai hare-hare wasu yankunan Iran, yayin da Tehran ta mayar da martani sansanonin sojan Amurka a Bahrain da kuma Kuwait, kwana guda bayan da ɓangarorin bisa kaddamar da hare-hare kan juna wanda ke barazanar dawowa da yaƙi a Gabas Tsakiya. Ahmed Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Amurka ta sake kaddamar da sabbin hare-hare kan Iran cikin dare, kamar yadda shugaban ƙasar Donald Trump ya alkawarin ragargaza Iran ɗin. Rundunar sojin Amurka CENTCOM ta ce dakarunta sun kai hare-hare kan muhimman muradu 90 a biranen Iran Shahar da Bandar Abbas da Konarak da Chabahar da Bushehr na gabashin Iran da kuma Akala a arewa maso gabashin ƙasar. Rotonni na cewa akalla jami'in Iran guda ya mutu a Iran Shahar a hare-haren mafi muni da aka gani tun bayan da ɓangarorin biyu suka sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna a tsakiyar watan Yuni wanda ya kawo ƙarshen yaƙin. A sanarwar da ta fitar da sanyin safiyar wannan Alhamis, rundunar sojin Amurka ta ce ta kammala zagaye na biyu na hare-haren don nakasa ƙarfin ikon Iran na iya kai hari kan jiragen ruwa a mashigin Hormuz. To sai dai jim kaɗan bayan harin na Amurka, dakarun juyin juya harin Iran sun sanar da kai harin ramuwa kan sansanonin sojin Amurka biyu a Kuwait da kuma ƙarin biyu a Bahrain.